Wato wannan bidiyon da mutane suka gani ya wanke musu wani abu da yake damunsu a cikin zuciya. Da yawancin fans su suke haddasa musiba a tsakanin mutum biyu. Ko da wani abu ya taɓa faruwa tsakanin wannan bayan Allah Adamu Adam A Zango da kuma Sarki Ali Nuhu. To fa zuwa yanzu ya nuna wa duniya cewa babu komai tsakaninsu. Saboda waɗannan mutanen guda biyu da kake gani, idan ba su haɗa kansu sun taimaki kansu ba, na rantse da girman Allah babu mai taimakon su sai Allah. Amma idan suka haɗa kansu, Allah zai taimake su cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Da yawancin mutane suna ganin Adam A Zango yana da wani big problem tsakaninsa da Adamu. Bari in faɗa muku wani abu da baku sani ba. Lokacin da Adamu ya accident ya samu rashin lafiya, Sarki Ali Nuhu kusan kullun yana wannan asibitin, wanda suke jinya za su faɗa muku. Amma da yawan fans na ɓangaren Adam A Zango sai suke ganin kamar Ali Nuhu yana da matsaltsalu da shi da Adam A Zango. Amma ganin biyo bayan wannan bidiyon, ya kamata ku fahimci cewa ba su da wani issues a tsakaninsu, ba su da wata damuwa, ba su da komai tsakaninsu. Yanzu kansu a haɗe yake, kawai girma ne ya cimma kowa tsakaninsu, kowa commitment ne mai yawa. Babu yadda za a yi a ce wannan zai bar abin da yake, za a je a shooting din wannan, za a je a kaza kaza da sauran abubuwan da kuka sani suna yi a baya. To yanzu da yawa duk ba za su yi ba, saboda kowa yanzu abubuwa ya masa yawa a cikin su. Kowa babba ne, yana da 'ya'ya, yana da commitment da yawa. Ba iya harkar fim kawai suka tsaya ba, wani ya fada siyasa, wani ya fada sai da abu, ga su nan barkatai. To dan Allah dan Annabi, duk wasu 'yan comment da suke ƙoƙarin haddasa musiba tsakanin mutum biyun nan, to su tsagaita ba da wuta, domin duk wani mai haddasa musiba tsakanin mutum biyu, Allah yakan yi fushi da shi a duk lokacin da yake aiwatar da wannan, domin ya zama shaidani. Duk abin da baka da masaniya akan shi ko baka da sani akan shi, kada kai kuskuren yaɗa shi, domin wannan zai iya haifar da wata babban matsala. Da yawancin yan social media sukan yi amfani da kafafen su na sada zumunta su furta abubuwan da kansu musiba ne wanda su ba sani ba. Haka suka zo suka kirkiri fada haka kawai ba gaira ba dalili tsakanin Hadiza Gabon da Adam A Zango, bayan su a tsakanin su ba su da wani problem. Ga program ɗinta ta tsara shi bisa tsari ne, show ɗinta ta tsara shi daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kawai yan comment section, ai ba su ga Adam ba, ba su ga Adam ba, ba su ga Adam ba. Haka duniya ta ɗauka, aka zo aka yamutsa hazo har aka gama abin, ita bata taba jin wani abaranta ba. Amma a haka fa Adam A Zango bai taba yin tunanin cewa maybe ta tsara abinta ba ne ba, ko kuma gurinta ne ko makamancin haka. Amma ga je bugo waƙa yana cewa ko zai turo su wace ce za ta yi kaza kaza kaza. Wannan duk ba daidai ba ne ba. Duk abin da zaka yi a matsayinka na babba, kai tunani da nazari da kwakwalwar da Allah ya baka kafin ka aiwatar da shi. Amma dai tsakanin Adam A Zango da Ali Nuhu ba su da matsala daidai da sisin kwabo. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi al'umma. Da Allah ku dubi wannan foton na sama. Duk wanda ya ji daɗi, duk wani Bahaushe mai jan Hausa, ko ma ba Bahaushe kake, in dai kana jan Hausa, wannan foto biyu ɗin tabbat ka san ko wane ne, ko shakka babu ka san ko su wane ne. Mu mabiyanku, mu masoyanku, mu magoya bayanku. Ado kamar yaya yake a wurina, Ali Nuhu kamar uba kuma yaya yake a wurina. In ma zan iya cewa ni ma mai gidana ne. Amma daga cikin su biyun, tsakani da Allah, dukkansu ina son su dan Allah. Kuma wannan foto ɗin da muka gani cikin wannan marra ɗin, wallahi ku duba, ƙasa da awa 6 da Adamu ya hau da wannan foto, sama da mutum 80,000 sun kai liking wannan foto ɗin, ko 40,000 ne, ban gyara ganin foton ba. Wannan ne zai nuna cewa masu son su gan su tare sun fi masu son su raba su yawa. Ni ina daga cikin wanda nake son mu rinka ganin su tare, dan tare muka san su. Dan duk wanda adda shekaru irin namu ya taso tare ya gansu. To muna fatan Allah Ubangiji Ta'ala ya sa soyayyarku da ƙaunar junanku da kuke yi, ku ci gaba da wannan soyayya din. Allah ya sa kuma iyalanku da kuka bari baya, yanzu ku ubannai ne, very soon waɗansu daga cikin ku za su zamto kakin ne. So amma Adamu, ina jan kunnen ka yayana, kamar sa mana daddy rawa. Daddy ya girma, daddy ya tsufa, yanzu rawa ba tashi ta ba. Kai yanzu dai har yanzu da ganiyar ka, dan ko yanzu kana chilling, ko yanzu mu da kannan mun kai to yanzu Ado kana yaga muna. Allah ya ma rayuwar ku duka albarka, Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. One love.
Yau masoyan Adam A Zango, da ku nake, mai saurare da kai nake. Allah Ubangiji ya ƙara ba Adam A Zango lafiya fiye da yadda yake da. Ku ce amin. Allah Ubangiji ya ba Adamu kuɗi halak malak, ya taimaki 'yan uwa, ku ce amin. Ya taimaki masoya, ku ce amin. Ya taimaki kai hatta maƙiyan shi ya taimake su, ku ce amin. Saboda ni na san Adam A Zango ba ma masoya ba, wallahi billahi azim har maƙiyan shi yana taimako. Ubangiji mai gida Adam A Zango, Allah ya tada kafaɗa, Allah ya saya wannan ciwo da ka samu, Allah ya sa ya zama kafara na sanadiyan shiganka aljanna. Ina maka fatan alkhairi, masoya na maka fatan alkhairi, fatan za mu wani lafiya. Sannan soyayyan da MD Ali Nuhu ya nuna akan Adam A Zango, Ubangiji Allah ya saka mai da gidan aljanna.
Dan MD Ali Nuhu da Adam A. Zango wallahi tagwaye ne, mai raba sai dai Allah. Ina maka fata alkhairi. Sannan soyayyan da MD Ali Nuhu ya nuna akan Adam A. Zango, Ubangiji Allah ya saka mai da gidan aljanna. Dan MD Ali Nuhu da Adam A. Zango wallahi tagwaye ne, mai raba sai dai Allah. Ina maka fata alkhairi.
Ga Ali Nuhu, ga Adam A. Zango. Wai abin da nake son in sani, mutane su faɗi min a nan shine, duk ran da aka rasa Ali Nuhu da Adam Zango a masana'antar Kannywood, ta yiwu dainawa suka yi ko Allah ya ɗauki abin shi ne. To wai wa kuke ganin cewa za su iya taka rawan da suka taka a Kannywood? Wani jarumi ne kuke ganin za su yi daidai da yanayin ɗaukakan da suka samu a Kannywood? Da Allah ku faɗi mana a comment section, wani jarumi ne kuke ganin a yanzu haka za su iya taka matakin da suka kai a Kannywood? Da Allah a faɗi mana.
Ali Nuhu ba shi ya ɗauki nauyin jinyan Adam A. Zango ba, a wasu kaza kaza, wasu dai maganganu. Sannan kuma wasu suna cewa a wata yarinya da ta rasu a cikin motan Adam A. Zango take. So duk zan tsaya yanzu in fahimtar da mutane cewa ga yadda abin ya faru, kamar akwai wanda ba su ɗan fahimci abin ba. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi, yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali a Adamu yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi, nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun, to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa, to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi, ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility sa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika, 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ba da, suke tallafa wa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi magana. Sannan wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba, a ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki, saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya. Sannan mun san cewa shi wancan an ɗauke shi ma yana Nijar. Mun san condition ɗin da yake ciki. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji shi ma ya tashi kafaɗunsa. Shi kansa mai gidanmu Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi wannan magana saboda in fahimtar da mutane. Akwai mutane masu suka ba wa Adamu gudumawa 100%. So Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ana cewa wai Adamu yana kwance kamar ana ba shi taimako da waye da sauransu. Yanzu misali, kaddara a ce yau kai ne. A ce kai ne a gidanku, kai ne babba, kai ne responsibility gidanku gaba ɗaya akan ka yake. Yau a ce ka kwanta. Idan ka kwanta, waye zai zo ya taking over akan wannan responsibility naka da kake? Kana da iyaye, kana da yan uwa, kana da iyali, kana da yaya. Duk waye zai responsibility su? Idan mutum ya zo misali ya ɗauki ya yi wa Adamu, ya bashi Gudumawa a asibiti ba laifi ba ne. Akwai wanda suka ba da gudumawa sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da yawa, ba zan iya kiran sunayensu ba, especially irin su Abdul Ahmad, Nuhu Abdullahi da sauransu. So su yi haƙuri wasu wanda ba su ji sunayensu ba, amma dai magana ta gaskiya akwai waɗanda suka ba da gudumawa sosai 100%. Allah ya saka musu da alkhairi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in fahimtar da mutane wa'annan abubuwan da suke faruwa, saboda bai kamata a ce an fito wa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza a social media ba. Tunda ni dai ina kusa da Adamu, saboda abin da ya sa wayan da yake yi kafin ma ya accident din, na yi waya da shi minti 5 ne tazara accident din ya faru. Daga nan na ɗauki ɗaya motarsa, akwai ɗaya motarsa a hannuna, na ɗauki ɗaya motarsa na tafi na je can. So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyinsa, kuma Allah ya saka maka da alkhairi sarki. Shi kuma mun san cewa sarki.